A wannan yammaci mai albarka, yammaci na 7 ga watan Ramadan na wannan shekarar ta 1445, wanda shine yayi daidai da 17 ga watan uku, haihuwar Annabi Isa tana da shekara 2024, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Anas bin Malik, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 121 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. A yau kuma insha Allah kai tsaye za mu ɗaura daga inda muka tsaya, inda Allah ya ce: ya bani Isra'ila zkuru ni'mati Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya bani Isra'ila اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tunatar da Banu Isra'il, ya tunatar da su da ni'imomi waɗanda ya yi musu, ni'imomi waɗanda ya yi ga kakannin tafi ga rana, yatihuna fil ard arba'una sanatan yatihuna fil ard, suna ɗemuwa a cikin daji shekara 40. Allah ya kawo musu girgije. Ku tuna lokacin da Allah ya kawo muku almanna wassalwa muluka, kuma ya ba ku mulki subhanahu wata'ala. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah ya ba ku baiwa da daraja da ɗaukaka wadda ba a ba wasu. Saboda haka ku tuno da wannan sai ku bautata wa Allah ni'imomin da ni muku, wa anni faddaltukum ala alalamin, haƙiƙa ni na hihita ku ala alalamin, akan mutane na lokacin ku. Allah subhanahu wata'ala ya hihita ku, ya ba ku mulki, ya ba ku annabawa, ya sabkan muku da littattafai. Dukkanin wannan dan don ku yi imani, ku bi abin da Allah subhanahu wata'ala ya zo muku da shi, ku bi shiriya wadda annabawanku suka zo muku da shi ita, ku gazganta Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda annabawanku suka yi bushara da zuwansa. Annabawanku suka yi muku bushara da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana nan tafi da addini na gaskiya, to ku gazganta shi. Sai Allah ya ce mu:
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
To wannan a sunna ta Ubangiji subhanahu wata'ala, duk lokacin da kaga Ubangiji ya yi maka baiwa, ya baka wata ni'ima, to ka yi ƙoƙari wannan ni'imar nan da Allah subhanahu wata'ala ya baka, ka amfani kanka da ita ta hanyar me? Ta hanyar bautatawa Allah, ta hanyar yin abin da ya dace. Domin ni'imar nan na farko za ta iya zuwa ta zo ta jaye. Na biyu kuma ni'imar nan za ta iya ta zama maka musiba, ma'ana a dalilin ta sai Allah ya yi maka azaba. Sauraka sai Allah subhanahu wata'ala da ya tuna musu da ni'imomin da ya yi musu, to sai ya biyo da gargaɗi. Tunda an tuna musu ni'imomi domin su yi imani, ba su yi imani ba, sai Allah ya biyo da gargaɗi, ya ce: wattaqu yawman, ku ji tsoron zuwan wata rana, ita ce ranan alkiyama, wadda take la mahala wannan ranar za ta zo. La tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rayuwa ba za ta iya isar ma wata rayuwa da komai ba. Ma'ana ranar alkiyama rana ce wadda take aikin kashi zai tsiratar da kai. Mai biyar aƙidar wane ko mai biyar ainihin yana tare da shehi wane ba zai unhwane ka ba. Me zai unhwane ka shine ka bi Allah subhanahu wata'ala. La tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rayuwa ba za ta iya umfanar da wata rayuwa da komai ba sai idan ta bi Allah. Shi yasa Sheikh Abdullahi ibn Fodi yake cewa: walau nafa'at qurba faqad fihi ma rada wama amliku laka min Allah min shay. Aka ce ka daina, kaka sake neman masa gafara, domin ya mutu a shirka. Makka su taru ba za su iya isa waje Matuƙar ina da rai, har min filo da turɗa a cikin kabari. Ya ce wallahi ba su isa ba, zan baka kariya, haƙiƙanin kariya. To haka kuma ya faru, ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Shi yasa hijira farko da aka yi zuwa garin Habasha, ai ba da Annabi aka yi ta ba. Hijira ta biyu ma da aka yi, ba da Annabi aka yi ta ba, saboda Annabi yana da mai bashi kariya. Su ko ba su da, sauran sahabbai ba su da mai ba su kariya. Annabi ya ga cutarwar da ake yi musu ta yi yawa, sai ce su yi hijira zuwa Habasha. Yake cewa wala qad alimtu bi anna dina Muhammad, ya ce wallahi na san addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam min khairi adyanil bariyati dina, yafi kowanne addini alkhairi, yafi kowanne addini zama addini na gaskiya. To amma me ya hana ka bi? Sai ce laulal malama, ba dan zargi ba, zargi nake wa gudu a ce ya bi addinin yan yara, au hadari masabbatin, ko kuma a zo a zage ni a ce ya bar addinin iyayensa da kakanninsa. Ya ce lawajattani sam'an bi zaka muti'a, da za ka same ni mai biyayya ga addinin nan naka, mai yi maka da'a akan abin da ka zo da shi. To sai ya zamto bai karɓa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da mutuwa ta halarto ma amminsa Abu Talib, ya zo yana ta ƙoƙarin ya jasa zuwa musulunci, yana ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah, ka ce la ilaha illallah. Su Abu Lahab suna kusa, su kuma suna cewa targaba an millata Abdul Muttalib, yanzu za ka bar addinin kakanninka ka kuma addinin yan yara. Ƙarshe sai ce ana ala millati Abdul Muttalib, ina nan akan addinin kakannina. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa huwa ahwanu ahli al-ard ahli nari azaba, shine wanda azabarsa ta fi ta kowa sauƙi a cikin wuta. Idan dai ka tattara 'yan wuta ka ce wane ne ya fi kowa samun sauƙin azaba, to shine annan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin kuwa Annabi ya gaya mana za a yi masa takalma guda biyu na wuta wanda zai sa su a kafafunsa, taglibi hadimagu, takalma ne yasa amma kunyarsa ta farfasa take yi saboda tsananin azaba. To wannan shine mai karaman azaba kenan. To kun ga duk dangantaka ka da mutum, matuƙar baka bi Allah ba, dangantaka kaɗin nan ba za ta amfane ka ba. Saboda ka idan baka yi tauhidi na gaskiya ba, a ce zaman ka tuqbila minhum wa lahum adabun alim. Allah ya ce haƙiƙa wanda suka yi kafirci, da dai a ce suna da abin da ke a ban ƙasa baki ɗaya, duk abin da ke a ban ƙasa gaba ɗaya nasu ne, su suke da dukiyar da ke a ban ƙasa, su suke da zinari da azurfa, su suke da motoci da gidaje da komai, domin kun fidiya, ba za a karɓi fansa gare ku ba, in ji Allah. Wala min alladhina kafaru, waɗanda suka yi kafirci da suka butulce wa dokokin Allah, ba za a karɓi fansa gare su ba. Ma'wakumun nar, wato matattalarku ita ce wuta, matabbatarku ita ce wuta. Hiya maulakum wa bi'sal masir, tir da makoma idan ta kasance azabar Allah, idan ta kasance wuta. Saboda haka wala yuqbalu minha adlun wala yu'khadhu minha shafa'a. Allah ya ce ba za a karɓi ceto ba. Wato idan baka bi Allah ba, ba wanda zai cece ka, dole ne sai ka bi Allah. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton mai ceto ba zai amfani wanda yayi shirka ba. Ceton mai ceto ba zai amfani wanda yayi mai ba, wanda ya bar shari'a ta Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wallahi muke faɗa da babban murya na cewa wajibi ne kowa ya zo ya yi addini na gaskiya. Ka bautata wa Allah sau da ƙafa, ka bi addini na gaskiya, ka bi addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ka yi ibada a daidai bisa ga koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ka ce a'a, ni ba zan yi ibada ba, ni shirka ita ni zaɓa, wallahi ba za ka samu tsira ba a gobe kiyama, ba za ka samu tsira ba. Wanda yake shirkar yanzu ta zama ruwan dare, ita ce aka sauya ma suna, sai a zo a ce da sunan ai tawassuli ne, ko a ce ai menene, da sunan neman alfarma ne, ko kuma a'a da sunan menene, ai mun laɓa ne da wane, domin mu ba mu isa mu isar da buƙatar mu kai tsaye a wajen Allah ba, yo ai sai mun bi ta hannun wane. Wa ya gaya maka haka?
Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya ce, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, to ka ce da su ina kusa, kuma ina karɓa addu'a duk wanda ya roƙe ni. Saka lokacin da za a ce maka a'a, ka roƙi wane ko ka nemi buƙatar ka a wajen wane, shine zai isar da buƙatar ka a wajen Allah, to ana son a raba ka da tauhidi, ana son a raba ka da tauhidi. Yana da kyau ka san bambanci tsakanin Ubangiji mahalicci da kuma bambanci tsakanin bayinsa. Ubangiji mahalicci ya san abin da ke zuciyanka, ya san buƙatar ka tun kamin ka roƙa, Ubangiji mahalicci. Sannan Ubangiji mahalicci baya buƙatar komai a wajenka, kai kake da buƙata gare sa. Sannan Ubangiji hushi yake yi da kai idan baka roƙonsa. Ka roƙi Ubangiji kai tsaye, babu wani ka laɓa wajen wani, ka roƙi Ubangiji kai tsaye a buƙatarka. Duk abin da ka roƙi Ubangiji kuma Ubangiji zai karɓa ma. Saboda haka wala yu'khadhu minha shafa'atun wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su ba. Saboda haka duk wanda ya zamto ya saba wa dokokin Allah, ya saba ma shari'a wadda Annabi subhanahu wata'ala ya zo da ita, to lalle ba za su samu taimako ba a gobe kiyama. Waqifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun bal humul yawma mustaslimun. Saboda mafita guda ce, ita ce abi Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce:
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين.
Allah subhanahu wata'ala ce wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin. Ka tunatar wa jama'arka ya kai manzo rahama sallallahu alaihi wa sallam, ka tuna ma mushrikan Makka da ahlul kitab wanda suke tare da kai. Idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin, lokacin da Allah ya jarabi Annabi Ibrahim alaihi salam da wasu kalmomi. Allah ya yi masa jarabawa da wasu kalmomi, fa'atammahunna, kuma dukkanin jarabawoyin nan ya cika su, yayi nasara ga jarabawoyin nan Annabi Ibrahimu alaihi salam. Anan bi kalimat da kalmomi, malumma suka ce su ne bi shara'i'a wa awamira wa nawahi. Allah ya jarabce shi da shari'o'i da umurce-umurce, yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. Wa nawahi, aka umurce sa da hane-hane, ka daina kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kiyaye, kar ka yi kaza. Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya faɗa masa abubuwa daban-daban kuma ya kiyaye ya cika su. Shine wa idhibtala Ibrahim, lokacin da Allah ya jarabi Annabi Ibrahim, bi ma'ana yayi masa jarabawa. Kalimat ɗin nan malumma suka ce ana nufi da ita alkalimatul qadariyya da kuma alkalimatul shar'iyya, domin kalimat iri biyu, iri biyu ne. Akwai kalimat qadariyya, kalmomi na qadariyya na kaddarawa Ubangiji, wanda Ubangiji ya riga ya hukunta alkhalqu wal mulku wat tadbir, abin da Ubangiji ya riga ya hukunta ma bawansa. To Allah ya jarabi Annabi Ibrahim da su, kuma Annabi Ibrahim ya ci jarabawa. Akwai shine Allah yake ba mu misalin ita kalimat qadariyya da cewa wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Kaga nan ana maganar kalimat qadariyya ne. Haka kuma kalimat shar'iyya su ne al'awamir wan nawahi. Aka ce kalmomi na shari'a, ko dai ya zanto labari ne da aka baka na gaskiya ana son ka gasganta, ko kuma wani abu ne da aka neme ka da ka aikata ana son ka aikata, ko wani abu ne da aka neme ka da ka bari ana son ka nisanci wannan abin ka bari. To kun ga al'awamir wan nawahi ke. To wannan su ne kalimat ɗin. Misalin wannan shine da Allah yake cewa wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kaga nan ana magana kalimat shar'iyya. To duka biyu Allah subhanahu wata'ala Ya jarabi Annabi Ibrahim da su, fa'atammahun, sai Annabi Ibrahim ya cika su. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yayyabi Annabi Ibrahim, yace da shi wa Ibrahim alladhi waffa, Ibrahim wanda ya cika dukkanin jarabawoyi waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya umulce sa da shi, shari'o'i waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya umulce sa da su, ya cika su gaba ɗaya, yayi aiki da su. To anan waɗannan kalmomi ɗin malumma sun yi saɓani, waɗanne irin kalmomi ne da Allah subhanahu wata'ala ya jarabi Annabi Ibrahim alaihi salam da su kuma ya cika su, wa'anne irin kalmomi ne? Malumman tafsiri sun ƙara wa junansu sani, suka yi saɓani a kansu. Hadisi ya inganta a Sahihi Muslim, hadisi na Nana Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashrun min alfitra, abubuwa guda 10 suna daga cikin fitra ta ɗan adam wanda ake son ɗan adam ya kiyaye su. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo qassu sharibi, shine rage gashin baki. Sannan aka ce i'fa'ul liha ko i'fa'ul lihya, cika gashin gemu. Sa'annan kuma as-siwak, asawaki. Sa'annan shaƙarwa, al-istinshaq, shaƙarwa. Sannan kuma a qassul azafiri, yanke akaifa, yanke akaifa. Sa'annan kuma gaslul barajim, shine wanke, gaslul barajim shine wanke mahaɗa ta gaɓoɓi. Misali, mahaɗar hannunka nan zuwa ga menene ɗan gwiwa ɗin nan naka, wannan mahaɗa ɗin da yake wuri ne wanda datti yana iya taruwa a wurin, da wannan mahaɗa ta ɗan gwiwa na ƙafa da kuma sauransu, duk inda mahaɗa take tsakanin wani ƙashi da ƙashi, to ana son ka yi mai wanke wurin, shine gaslul me gaslul barajim. Wannan yana da cikin sunan na fitira da ake son mutum ya kiyaye. Da kuma natful ibdi, cire gashin mara, da kuma natful ibdi, cire gashi na hamucce, da kuma halqul ana, aske gashi na gaba, gashi na mara, da kuma menene, da kuma almadmada, kurkurar baki. Wannan hadisi ne ingantacce. To sai wasu malumma suka ce wa'annan kiyaye wa'annan abubuwan su ne kalmomi wa'anda Allah ya jarabi Annabi Ibrahim alaihi salam da su kuma ya cika su. To wa'annan sunnoni na fitra, hadisai sun zo iri-iri game da su. Wani hadisi ya zo da cewa na Abu Huraira wanda yake a Sahihain, cewa sunnoni na fitra guda biyar ne. Sai ya fara da kaciya, da kuma me, da kuma ya fara da kaciya da aske gashin mara, sannan kuma ɗebe gashin baki, yanke akaifa, da kuma ɗebe gashi na hamutta. Wannan hadisi ne na Muslim. To su ma waɗannan sunnoni ne na fitara. Saka dukkaninsu Allah subhanahu wata'ala ya umurci Annabi Dawud, Annabi Ibrahim alaihi salam da su, kuma Annabi Ibrahim alaihi salam ya cika su. To anan malumma sai suka yi maganar wannan cewa wasu malumma suka ce waɗannan abubuwan su ne Allah subhanahu wata'ala yake nufi da cewa ya jarabi Annabi Ibrahim alaihi salam bi kalimat. Wasu malumma suka ce a'a, kalmomi waɗanda Allah ya jarabi Annabi Ibrahim alaihi salam da su, su ne kalmomi waɗanda suka zo ayoyi guda 30. Umurce-umurce ayoyi guda 30 na Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce 10 a cikin Suratu Bara'a, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa at-ta'ibuna al-'abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna al-amiruna bil ma'ruf ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillahi wa bashshiril mu'minin. Suka ce wannan an samu guda 10 kenan. Suka ce sai kuma waɗanda suka zo a cikin Suratul Mu'minun, inda Allah ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, har zuwa inda Allah subhanahu wataala yake cewa ulaika humul warisun. Suka ce 10 kuma, to idan ka hada wa'ancan da wa'annan ka samu 20. Suka ce 10 kuma na ƙarshe su ne wa'anda suka zo a cikin Suratul Ahzab, inda Allah subhanahu wataala yake cewa innal muslimina Wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Suka ce to wa'annan idan ka haɗa su, ka haɗa na Suratu Bara'a da Suratul Mu'minun da kuma na Suratul Ahzab, sun zama guda 30. Suka ce su ne waɗanda ake nufi wa idhabtala Ibrahima rabbuhu bi kalimat. Allah ya jarabi Ibrahim, tuna lokacin da Allah subhanahu wataala ya jarabi Annabi Ibrahim bi kalimat, da kalmomi, fa'atammahunna. Annabi Ibrahim alaihi salam kuma duka ya cika wa'annan kalmomi din da Allah subhanahu wataala ya jarabe su da su. Wasu malumma suka ce a'a, kar ku tafi a nisa, ai wa'annan kalmomin da Allah ya jarabi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da su, ai suna a cikin aya, suna nan kusa a cikin ayar. Su ne zancen Allah da ya ce qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, ni zan sanya ka shugaba ga al'umma. To wannan shine shugabanci kenan. Allah subhanahu wata'ala ya shugabantar da shi da abubuwa daban-daban. Suka ce Allah subhanahu wata'ala ya shugabantar da shi da hajji. Saboda haka shine na farko wanda ya fara kira ga hajji. Wa adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik. Suka ce saboda haka shine mutum na farko da yayi kira akan ayimi a zo ayi aikin hajji. Suka ce wannan shine Allah subhanahu wata'ala yake nufi. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya shugabantar da shi game ya kawo shi a garin Makka ya aji, ya shugabantar da shi ga gina Ka'aba. Saboda haka sai menene ya gina Ka'aba? Wa idh yarfa'u Ibrahima alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Saboda haka sai ya zo ya gina Ka'aba din. Suka ce saboda haka wannan ita ce jarabawoyi da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa, kuma ya ci wannan jarabawoyi din. To Ibn Jaririn at-Tabari sai ya ce ba mamaki waɗannan kalmomin da Allah ya jarabe annabin Allah da su ya zanto duka sun haɗa waɗannan abubuwa. Kuma ba mamaki za ka iya cewa a'a, wasu ne dai daga cikin waɗannan al'amurra ne. To kowanne ne dai Annabi Ibrahim ya ci jarabawa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yayyabe sa a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Inna Ibrahima kana qanitan, kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'ami ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah subhanahu wata'ala yayyabe sa ya ce qanitan, mutum ne wanda yake da dagewa ga ibada. Hanifa, mutum ne wanda ya karkata ga saba wa Allah, ya karkata daga barin shirka. Walam yakun minal mushrikin, bai kasance cikin mushrikai ba. Mutum ne mai godiya ga ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa. Har Allah ya ci gaba da cewa wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Gobe kiyama yana tare da annabawa, Annabi Ibrahim alaihi salam. Ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. To Allah subhanahu wata'ala ya yabe sa a ayoyi daban-daban. Sai haka sai Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tuna ma al'ummarka da ma Yahudawa da Nasara waɗanda suke a lokacinka, ka tuna musu idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimat. Lokacin da Annabi Ibrahim ubangijinsa ya jarabe sa da wasu kalmomi, fa atammahunna, ya cika su. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah subhanahu wata'ala ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, haƙiƙa ni zan sanya ka shugaba ga mutane, ka kasance shugaba abin koyi, imaman yuqtada bihi, shugaba wanda ake koyi da shi, ake bautata wa Allah da shiryar da ya zo da ita. Annabi Ibrahim ko ya zama shugaba. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'ami. Ya zama shugaba abin koyi, Annabi Ibrahim alaihi salam. Qala wa min zurriyyati. Annabi Ibrahim sai ya ce wa min zurriyyati, Har da al'ummata ya Allah, a cikin al'ummata ma ya Allah ka sanya shugabanni. Qala la yanalu ahdi zalimin. Allah ya ce la yanalu ahdi zalimin, alƙawalina ba zai riski azzalumai ba. Azzalumai ba za su samu alƙawalina ba, ba za su samu shugabanci ba, ba za a ba su shugabanci ba. Malumma suka ce wannan ishara ce daga Allah subhanahu wata'ala cewa a cikin zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam za a samu waɗanda yake azzalumai ne. Wannan ishara ce. To shi kuma waɗannan azzalumai ɗin, addu'an nan ta Annabi Ibrahim ba za ta shafe su ba. Wannan kuma hakan ne domin a suratul Safat Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa wa min dhurriyyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Saboda haka akwai azzalumai a cikin su, akwai kuma me? Akwai kuma mutanen kirki. Akwai mutanen kirki din, muhsin. To mutanen kirki din sai addu'ar annabin Allah ta yi me? Ta hausu. Domin duk wani annabi da aka aiko da wasu littattafai da aka aiko bayan Annabi Ibrahim alaihi salam, sai ya zanto sun kasance ta cikin tsatson Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa, dukkaninsu suka zo ta tsatsonsa, littattafai suka biyo ta zuriyarsa. Da kun ga Allah ya yi mai, ya karɓi addu'arsa. Sai dai Allah ya gaya masa cewa wannan abin ba zai mai ba, la yanalu ahdi az-zalimin, alƙawalina in ji Allah subhanahu wata'ala ba zai shafi mai ba, azzalumai. Shine Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari domin ka tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala ya karɓi da'awa ko kuma ya karɓi addu'a ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Shine da Allah subhanahu wata'ala ya ce waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab, muka sanya annubuwata, annabta a cikin mai zuriya Annabi Ibrahim alaihi salam. Muka sanya littafai, muka aiko littafai a cikin mai ta ɓangaren ta zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam. Saka duk wani annabi da aka aiko da duk wani littafi da ya zo bayan Annabi Ibrahim alaihi salam, za ka tarar da me ya biyo ne ta zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ta zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Saboda haka kun ga ashe kenan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wataala ya karɓi me? Ya karɓi addu'arsa. To kun ga da wannan malumma suka ce yana da kyau a koda yaushe kuma mutum a koda yaushe yayi riko da tafarki na Allah subhanahu wataala, yayi riko da addini na gaskiya, sa'annan ya nisanci zalunci. Zalunci ba abin da yake haifarsuwa sai me? Sai tsiya. Domin gashi Allah ce la yanalu ahadiz zalimin. Ashe kenan ta dalilin zalunci zaka iya kaga kana ta addu'a Allah ya ki ya karɓa. Ta dalilin zalunci zaka iya kaga kana ta neman al'amurra baka samu. Ta dalilin zalunci zaka ga kana ta kullawa abin yana walwalewa, kana ta nema abin yana walwalewa. Saboda haka ashe kenan yana da kyau al'umma su kiyaye. Sai Allah ya ce ni
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iz ja'alna al-baita mathabatan lillah. Ka tuna musu lokacin da muka sanya albaita, muka sanya ɗaki mai alfarma ya kasance mathabatan linnas, waton wurin da zuciya take komowa, wurin da al'umma suke yawan komowa a kansa. Lafazin mathaba daga saba ya subu mathabatan, saba ya subu, saba idza raja'a. Akan ce saba ya subu idza raja, idan ya dawo. Saboda haka masabatan linnas ay marji'an linnas, wurin komowa na mutane.
Saboda sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya ɗaki mai alfarma ya kasance wuri wanda al'umma ko da ka je ka biya buƙatarka, ka je ka yi umra ko ka yi aikin hajji, ka ziyarci ɗakin Allah, sai ka ji kai dai har yanzu baka biya buƙatar ba. Sai ka ji kai dai har yanzu buƙatar kamar bata biya ba. Sai ka ji kai dai har yanzu kana jin kwaɗayin ka ga ka koma komawa wannan wurin. Shine wa iz ja'alna albaita masabatan linnas. Ka tuna lokacin da muka sanya albait, muka sanya ɗakin Allah ya kasance masabatan linnas, ai ja'alahu mahallan tashtaqu ilayhi al-arwah. Allah ya sanya wannan wuri wanda rayuka suke kwaɗayin wannan wuri ɗin, rayuka take begen ina ma za a ce in zauna a garin Maka zama na dindindin, ina ma da za a ce ko da na je na yi umra ina dawowa wani wata in koma komawa in yi umra, ina ma da za a ce ko da na je na yi umra to wata shekara in koma komawa in yi umra. Masabatan linnasi shine malumma suka ce shi yasa zaka ga mutum ya je aikin hajji ya wahala, ya ji jiki fa, amma watakila sanda yake can zai ce wallahi ko nawa za a bani wata shekara ba zan dawo ba. Ya ce ko nawa za a bani wallahi wata shekara ba zan dawo ba. Amma ka bar shi kawai ya dawo gida, ka aje masa maganarsa. Idan ya dawo gida ka ɗan bashi lokaci, ka ce wani ya maganar kawai ga domin na ji ga kujerar umra wani yana buɗan ya abin nan da cawala zan zo. To haka Allah subhanahu wataala yayi me ya sanya wurin, wuri ne wanda zuciya tana me tana buƙatar wurin. So duk wahalar da mutum yayi yana me yana buƙatar wurin. Da mutum zai zo daga Makka ya ce zai je Mina a ƙasa, kun ga wuri ne mai ɗan jayawa. Daga Mina ya ce zai je Arafa a ƙasa, ya je ya yi duk wannan ibadodin. Daga Arafa idan an tashi lokaci rana ta faɗi, ya ce zai taka ƙasa daga Arafa ya zo Mash'aril Haram. Kamar daga nan ka ce za ka tashi ka je Dange Shuni ƙasa. To wannan kenan. To ya tashi ya je ƙasa. Ni duk shekara ta ƙasa nake tafiya. Ina tuna wani bawan Allah, alƙali ne babba a nan Najeriya. Da muka je daga Arafa za mu je Mash'aril Haram, ya haɗu da ni. A akar makalla ni ce ni ta ƙasa nake tafiya, saboda na je ta mota so guda ban ji daɗi ba, saboda go-slow sai ka daɗe baka samu ka isa ba. Amma ta ƙasa za ka iya zuwa ka tarar da me, ka tarar da al'umma gashi nan ma lokacin za a yi wannan jam'i ɗin na tsakanin magriba da isha, ko kuma ka tarar da kana zuwa an kammala. Za ka dai isa cikin lokaci ka yi jam'in ka ka kwanta. Dama haka ake so, da ka yi jam'i ka kwanta ka yi bacci, sai safiya ta waye ka wuce a wajen jifa. Saboda haka sai ya ce, ah to ai shi ma bari ya bi ni. Nace ba damuwa, muka kama hanya muna tafiya. Wallahi da yake mutum ne mai jiki, subhanallah, saboda irin tsaban tafiya da ake yi, ka san mai jiki kafafunsa ka cinyoyinsa suna idan suna abin nan, suna friction, suna zuda juna, ai kawai malam sai ya bulci, sai jini ya riƙa zuba. Idan ka kalli ihraminsa ka ce mace mai haila wadda jini ya kuce mata, abin ban tausayi. Ya kai ga yana kuka da hawayensa, babban mutum yana kuka. Na ce da shi, wani ka yi haƙuri, bari in samu mota sai mu aza ka a mota sai ka ƙarasa. To dole dai a haka aka yi muka samu mota muka aza shi, mu kuma muka ci gaba da tafiya a har muka isa. To yana tabbata maka wannan ɗin da shekara za ta yi, na tabbata wata shekara ba mamaki ya koma, duk da yake ba mu koma haɗuwa da shi ba, amma da za ka tambaye sa wahalar da ya yi za ka koma, zai ce maka zai koma. Allah ya sanya wannan wuri wuri wanda al'umma take kwaɗayinsa, shine masabatan linnas wa amnan, kuma muka sanya wurin ya kasance wuri amintacce. Menene kasancewar wurin wuri amintacce? Wato wuri wanda aka haramta yin yaƙi a cikinsa, aka haramta ku zubar da jinin junanku a cikinsa. Shi yasa Larabawa suke cewa wa qad kana rajul yalqa qatil akhihi aw qatil abihi Wala yasudduhu an dhalika albayt. Mutum ya kasance zai iya haɗuwa da wanda ya kashe masa uba ko ya kashe masa uwa, amma ba zai mai ba, ba zai ainihin yi masa komai ba, ba zai ce masa komai ba, zai ƙyale sa, zai ƙyale sa. To a nan kun ga kenan wuri ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi wuri amintacce, wuri wanda ba a yin fada a cikinsa, ba a zubar da jini ne a cikin wannan wurare ɗin, kuma an hana a zubar da wurare a cikin wannan wurin. Duk da dabba an hana ka biyo dabba a wannan wuri ɗin ka kama ta. Saboda haka wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Allah subhanahu wataala ya ce ku riƙe min maqami Ibrahima musalla, ku riƙi maqami Ibrahim ya kasance musalla, wurin sallah gare ku, wurin ibada, wurin da za ku zo ku yi sallah, ku yi nafila raka'a biyu bayan kun gama tsawafi. To nan maqami Ibrahim an yi maganganu, wasu suka ce maqami Ibrahim, malaman tafsiri wasu suka ce ana nufin maqami Ibrahim dukkanin harami din shi ake nufi da maqami Ibrahim. Wasu suka ce a'a, maqami Ibrahim shine wannan dutsen da Annabi Ibrahim alaihi salam ya taka da yana gina Ka'aba. Sai Ismail yana miƙo masa tubali, yana miƙo masa duwar watsu da sauran abubuwan da ake a'azawa, yana azawa yana gini. Suka ce to wannan abin shine ake nufi da mi shine maqamu Ibrahim. Suka wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Hadisai sun tabbata akan haka domin tabbatar da cewa wannan din shine maqamu Ibrahim alaihi salatu wassalam. A hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na Umar ibn al-Khattab yake cewa wafaqtu rabbi fi thalath, na yi muwafaqa da ubangiji na game da abubuwa guda uku. Na farko, na yi muwafaqa da ubangiji na, nice da Annabi sallallahu alaihi wasallam, law ittakhadhta min maqami Ibrahim musalla. Ya Rasulallah, da mun riƙe maqami Ibrahim, mu riƙe shi matsayin wurin sallah, idan muka yi nafila muka gama tawafi sai mu zo nan mu yi nafila. Sai aya ta stafka wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Na biyu ya ce na ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, yadkhulu alayka albarru wal fajir, duk wanda ya ga dama sai ya faɗo a cikin gidanka, na kirki da wanda ba na kirki ba. Me zai hana a sanya hijabi sai zanto ba kowa zai shiga gidajenmu ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam da Umar ibn al-Khattab ya bashi wannan abin nan shawarar, sai aya ta sabka ta me ta hijabi, ta cewa menene, kada ku shiga gidajen Annabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghaira nadhirina ila. To da kuma ainihin magana akan asara Badrin, wa'inda aka kama a wajen yaƙin Badar, aka nemi shawara a kansu, wasu na kallon a karɓi fansarsu, shi kuma Umar ibn al-Khattab yana kallon cewa a kashe su. Aya ta sabka domin ta karfafar da magana ta Umar ibn al-Khattab. To ire-iren abubuwan da Umar ibn al-Khattab ya yi muwafaka a kansu suna da yawa. Da ma abin da ya faru da ya je ya yi nasiha ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da su ko dai ku gyara wa Annabi biyayya sau da kafa, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya hurhura masa wasu waɗanda suka fi ku. Sai Allah ya sabkar da asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Saboda haka wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, sai Allah subhanahu wataala ya ce ku riƙi min maqami Ibrahim, ku riƙi maqami Ibrahim ya kasance musalla, wurin sallah. Za mu takaita a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladarsa. Abinda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala muna roƙonsa ya yafe muna, ya share su a cikin zukatanmu. As'alullah al'azim rabbal arshil karim an yahabani wa iyyakum tawfiqan wa rushdan wa hidayah, wa an yaj'alani wa iyyakum min nasiri sunnati habibihi al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, wa an yajma'ani wa iyyakum fil firdaus al-a'la, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh.
Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka gafarta ma iyayenmu. Ya Allah, ka yi rahamarka da jinƙayinka ga iyayenmu. Ya Allah, ka gafarta ma malamanmu. Ya Allah, ka yi rahamarka da jinƙayinka ga malamanmu. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka. Ya Karimu, ya Rahim. Ya Allah, dukkaninmu da muka taru a nan, ka san buƙatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ya Allah, waɗanda suke cikin hali na tsanani, hali na kunci, hali na ƙaƙa nake yi, ya Allah, ka fitar da su a cikin yanayin da suke fama da shi. Ya Allah, ka fitar da su a cikin yanayin da suke fama da shi. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka. Wannan hali da yanayi da ƙasarmu take ciki, ya Allah, ka yi mana magani. Ya Allah, ka yaye mana damuwanmu. Allah, ka yaye mana tsadar rayuwa. Allah, ka yaye mana tsadar rayuwa. Ya Allah, ka yaye mana tsadar rayuwa. Ya Allah, wannan tsadar rayuwar wadda musibbanmu da saba maka da fasadin da muke aikatawa ya jawo muna, ya Allah, muna tuba gare ka. Ya Allah, ka yaye mana. Ya Allah, ka yaye mana matsalolin tsaro. Allah, ka zaunar da mu lahiya a jihar mu, ka zaunar da mu lahiya a ƙauyukan mu, ka zaunar da mu lafiya a ƙasar mu, ya Karimu, ya Rahim, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka. Ya Allah, shugabanninmu, ya Allah, ka cilasta su yin abin da zai amfanin al'umma. Ya Allah, ka aza su akan abin da zai amfanin al'umma. Ya Allah, kar ka bar su da dubararsu. Ya Allah, kar ka bar su da dubararsu. Ya Allah, ka sa a koda yaushe su yi abin da zai amfani al'umma. Ya Allah, ka sa a koda yaushe su yi abin da zai amfani al'umma. Allah, ka sa su yi da koda yaushe su yi abin da zai amfani musulunci da musulmai. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka. Dattijawan nan da suke tare da mu, ka san buƙatunsu. Ya Allah, ka biya musu buƙatunsu. Ya Allah, samarin nan nasu namu, ya Allah, ka taimake su. Allah, ka taimake mu a wajen tarbiyyar ƴaƴanmu. Allah, ka sa su zama mahardata Alƙur'ani da sunna. Allah, ka sa su zama malamai. Ya Allah, samarinmu, ya Allah, ka taimake su akan karatun da suke yi. Allah, ka taimake su akan karatutukansu. Allah, ka taimake su akan neman su, ka sa albarka ga neman su. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka aurar da su, ka hore musu abin da suka yi aure. Ya Allah, muna roƙonka, ‘yan matanmu da suke a cikin gidaje, ya Allah, ka aurar da su. Allah, ka aurar da su, ka hore ma iyayensu abin aurar da su. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, muna roƙonka, zawarawanmu, ya Allah, ka aurar da su. Ya Allah, ka aurar da su. Ya Allah, masu wanda ba su da iyali, Allah, ka aurar da su. Masu ɗaya, ya Allah, ka ba su ikon su ƙara su kai ga biyu. Masu biyu, Allah, ka ba su su kai ga uku. Masu uku, Allah, ka ba su su rufe su kai ga huɗu. Ya Karim, ya Rahim, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka yafe mana kurakuranmu, ka sa mu a cikin bayinka waɗanda za ka ɗayanta a cikin wannan wata mai alfarma, ka sa mu a cikin bayinka waɗanda ka gafartawa a cikin wannan wata mai alfarma. Ya Allah, ka sa mu zama malumma. Allah, ka ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta. Ya Karim, ya Rahim, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, dukkaninmu wanda ke cikin hali na tsanani ko hali na damuwa, ya Allah, ka yaye masa damuwarsa. Allah, dukkaninmu ka san buƙatunmu, ba sai mun gaya maka ba, ya Allah. Ya Allah, wanda yake cikin hali na tsanani ko hali na damuwa, ya Allah, ka yaye masa, ka yaye masa damuwarsa, ka yaye masa kuncinsa. Ya Karim, ya Rahim, ya Rabbal Alamin. Bijahi rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.